Nan ci gaba da ake cewa suna da shi, ɗan adam in bai tare da addini ingantacce, dabba ta fi shi. Ƙasashensu in muka duba, wannan ba shine tamkin mu ba, balle mu tsaya mu abin nan nashi. Mu ce ƙasashensu waɗanda suka rayu can su ga irin yadda suke rayuwa, rayuwa ta tsanani, rayuwa ta rashin imani, rayuwa ta rashin tausai, wanda yana daga cikin cause na coronavirus a ƙasashensu. Yanzu sirri ya fara fitowa, gwamnatocin Turai tsohi sun yi musu yawa. Kuma su waɗannan retraité nan da ake cewa sun yi ma gwamnati yawa. Il faut que a yi créer virus wanda garkuwar jikinsu ba ta iya ɗauka, da yawa daga cikinsu za su mutu. In sun mutu, gwamnati ta huta da su. Shi yasa waɗannan mutanen, ka bar batun wani wanda ba su ba, hanna su barazana ne gare su. In muka zo abu na biyu daga cikin abubuwan da shari'a ta ce a tare, a tsare, a ba su kariya don saboda al'umma ta zamanto al'umma, shine rayuwa. Bayan addini shine en première position, sai rayuwa.